أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ta yi daidai da 7 da watan 10 shekara ta 2023, wanda ya muwafaka da 21 da watan 3 shekarar hijira 1445. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna nan a cikin Surat Ali Imrana, za mu tashi aya ta 5 insha Allah. Wannan shine majalisinmu na biyu a cikin wannan sura, majalisi na 70 a cikin wannan masallacin. Kamar yadda muke jaddadawa, a kowace rana ta Lahadi ana kama wannan karatun a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. A darasin da ya wuce na farko na satin da ya gabata, mun fara tafsirin wannan sura ta Ali Imran. Mun ambaci cewa wannan sura an kira ta da Ali Imran saboda a cikinta za a ambaci zuri'a a Imran, wanda shine baban Nana Maryam alaihassalam. Sannan kuma muka ce wannan sura malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa ta sabka ne a garin Madina, kenan ta sabka bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka, yayin da ya tafi a garin Madina wannan sura ta sabka. Malaman tafsiri suka ce, musamman Ibn Atiyya da Ash-Shawkani, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya hikaito haka, cewa ta sabka ne wajen shekara ta 7 da hijira. Dalilin da yasa haka, sabkan wannan sura yana da makasudi da zawar Yahudawa, nasarun da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambayar sa game da lamarin Annabi Isa dan na Maryam alaihi salam. Waɗannan nasarun zawwasu daga Najran suka yi wannan tambayoyin, Allah ya saukar da wannan sura, musamman tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 83, Sannan kuma muka ce wannan sura tana kumshe da ayoyi 200 a cikin jeren giyar Alƙur'ani mai girma. Ita ce sura ta uku bayan suratul Fatiha, Baƙara, sai ita Ali Imran. Sannan kuma a wajen sabkar da Alƙur'ani ita ce sura ta 48. Wannan sura ta fara da Alif Lam Mim, huruful muqatti'a, wanda mafi yawan malaman tafsiri suke maida sanin waɗannan haruffa ga Allah. Ake cewa Allah ne kaɗai yafi sani akan waɗannan haruffa, yayin da wasu suke ganin suna da fassara, amma wannan fassara kuma sai suka ƙari juna ilimi akan menene tantance fassarar waɗannan a haruffa da ake samu a farko-farkon wasu surori. Waɗansu suka ɗauka akan cewa waɗannan haruffa surori ne, a sunaye ne na sura, yayin da za a cewa Alif Lam Mim Ali Imran ko a ce Alif Lam Mim As-Sajada, da suka dogara da hadisin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma na ganin waɗannan huruful muqatta'a to lalle suna cikin asma'ullah ala azam. Waɗannan haruffa da ake fara da su su ne huruful muqatta'a, wanda a takaicen abin da za a cewa shine suna ɗaya daga cikin huruf al-mutashabih wanda ake mai da ilimin su ga Allah madaukakin sarki. Daga nan Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah madaukakin sarki ba abin bauta da gaskiya sai shi, wanda yake da rayuwa, rayuwa cikakka, rayuwa ta musamman, sannan yake da qayyuma wanda baya da buƙatar komi a wurin kowa. Wannan farawa da Allahu, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa, dan ya nuna abunda ake zawwa na tambayoyi da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na waɗannan kiristoci da suka zo, to tun a farkon sura a nuna musu cewa lalle Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, duk wani wanda ba shi ba to bai cancanci wannan bautan ba. Kuma aka kira da cewa alhayyul qayyum, wanda yake da rayuwa ta har abada, sannan kuma wanda yake da qayyuma, wanda kuma ba Ubangiji ba, kaga baya da waɗannan sifofin guda biyu. Nan an kora yiwuwar Annabi Isa ɗan na Maryam kasance abin bauta. Allah ya ce nazzala alayka alkitaba, lalle Allah ya ce ya sabakar maka da alkitaba alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, babu kwankwanto akan cewa alqur'ani Allah ya sabakar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wasita na mala'ika Jibril. Allah ya ce musaddiqan lima baina yadayhi, wannan alqur'ani yana gaskata abun da ya gabace sa na littattafai duk gaba ɗaya, kuma yana gaskata su, sannan kuma duk abun da littattafan da kandan Qur'ani suka kumshe da shi na shari'a, to lalle shi ma alqur'ani ya kumshi waɗannan abubuwa. Wa anzala Taurata wal injil, kuma Allah shi ya saukar da at-taura sannan ya saukar da injila. At-taura aka Annabi Musa, injila aka Annabi Isa. Ai amfani da wa anzala akan at-taura da injila, amma lamarin Qur'ani sai aka ce nazzala, kamar yadda muka ce a Zamakhshari ya ce yana nuna alqur'ani ya sauka ne daki bayan daki, ɗaya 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 ko kaɗan kaɗan, ya sauka tsawon shekaru 23, amma yayin da at-taura da injila suka sauka jumlatan wahida. Allah ya ce min qablu, kandan sabkar alqur'ani waɗannan littattafan suka zo, hudan linnas, suna shiryarwa ga jama'a waɗanda suka rayu a wancan lokacin da ake amfani da ake aiki da at-taura da kuma injila. Wa anzala al-furqan, sannan Allah ya saukar da al-furqan, shine alqur'ani wanda yake raba tsakanin gaskiya da ƙarya, yake raba abun da yake halal da haram, yake raba abun da yake daidai da abun da yake ba daidai ba. An sake maimaita kalmar alfurqan kamar yadda malamai suka ce dan a nuna daraja ta alqur'ani mai girma a kasa so biyu, sannan kuma ambatansa a wannan wurin na alfurqan saboda ya ɗauki sunansa na mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai radadi wa azaba mai tsanani. Wallahu azizun zuntiqam, Allah madaukakin sarki mabuwayi na sannan kuma mai ɗaukar fansana. Imam Nasir Sa'di yake cewa wannan aya kuma raddi na ga mushrikai, kamar yadda Ibn Ashur shi ma ya hikaito haka cewa raddi ne ga mushrikai wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai alqur'anin ba daga wurin Allah yake ba. Shine Allah nan karare ke cewa shine ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. Daga nan kuma Allah yake cewa inna Allaha, lalle tabbas Allah, La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu da yake koyuwa gare sa a cikin ƙasa sannan kuma a cikin sama. Ba wani abu da yake koyuwa ga Allah madaukakin sarki. Ilimin Allah madaukakin sarki ya yalwaci dukkan komi, dan haka ba wani abu a ƙasa ko a sama wanda yake koyuwa ga Allah. Malamai suka ce an fara gabatar da ƙasa ne a kira sannan aka ce sama, saboda ƙasa ce aka fara halitta kan dan sama. In akwai wani abu da yake koyuwa a ƙasa, in ya ɓoye maka kai, to Allah ba zai ɓoye masa ba, Allah yana ganin sa. Haka in akwai wani abu a sama wanda zai iya ɓoye ma wani, to lalle ba zai ɓoye ma Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka Allah ba wani abu wanda yake ɓoyuwa a gare sa, ba wani abun da yake ɓoyuwa gare sa, komi kasancewarsa kaɗan, komi kasancewarsa babba, komi ƙaramcinsa, ba zai ɓoye ma Allah ba a sama ko kuma a ƙasa. Wannan yana nuna cewa lalle duk wanda ba wannan ne ba sifofinsa, to bai cancanta ba a bauta masa. Duk wanda wani abu yake iya koyuwa gare sa ko a ƙasa ko a sama, wannan bai cancanta ba a bauta masa. Wanda ya cancanta a bauta ma shine Allah, wanda ba wani abu da yake koyuwa a gare sa a sama ko kuma a ƙasa. Daga nan kuma sai Allah yake cewa huwal ladhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am, Allah yake cewa huwa alladhi, shine wanda yusawwirukum fil arham, yake daidaitar da ku cikin ma'aifa, kaifa yasha, yadda ya so. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi, al-azizul Hakim, wanda yake mabuwayi sannan kuma mai cike da hikima. Allah maɗaukakin sarki a wannan aya yana sake nuna cewa lalle waɗannan abubuwa wanda ba Allah ba baya iya su. Ana ta kore yiwuwar Annabi Isa ya kasance wanda za a bauta ma, shi ma yana cikin wanda aka sa shi a cikin ma'aifa ta mammarsa aka haife sa, don haka bai dace ba ya zamanto abin bauta. Har yanzu raddi ce ake yi ma nasara wanda suka zo daga Najran, suka yi takakka domin tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamari na Annabi Isa alaihi salam da kuma mammarsa. Allah ya ce huwa alladhi, shine wanda allazi kin nan da aka ambata a nan aka ce huwa, shine dai wanda aka cewa ya saukar da Alqur'ani, At-Taura da Injila, sannan kuma daga cikin abun da yake na Allah kaɗai ne ya siffanta da waɗannan siffofin, to yana ganin abun da yake a sama da abun da yake a ƙasa, ba abun da yake koyuwa gare sa. To daga cikin har yanzu daga cikin abun da Allah kaɗai ne yake ɓanta da su, sai aka ce huwal ladhi, shine wanda yusawwirukum, yake daidaitar da ku, fil arham, cikin ma'aifa ta iyayenku, kaifa yasha, yadda yaso. Ko wane ɗan adam a nan duniya a'a hesana ta hanyar mace da namiji. Allah yake cewa a cikin sura wadda a cikin suratul Zuhruf ko kuma Zariyat, Allah ya ce ya halicce ku min zakarin wa unsa, ya ayyukan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ya ku mutane, Allah ya ce lalle mu halicce ku tsakanin namiji da kuma mace. Kenan baya yiwa a samu wani ɗan adam a nan duniya da muke rayuwa ya ce a'a hesa ne ta hanyar mace kaɗai ba da namiji ba, ko kuma da namiji ba da mace ba, babu haka. Wanda aka samu haka shine Annabi Adam, wanda Allah yake cewa khalaqtuhu bi yadayya, Allah ya ce ni halicce sa da hannaye na. Sannan kuma matarsa Hawwa, Allah yake cewa wa khalaqa minha zawjaha, wanda aka halicce sa da wata gaba ta Annabi Adam. Sannan kuma Annabi Isa, wanda aka haife sa babu uba sai dai ma'aifiya. To waɗannan su kaɗai ne wanda aka haifa a haka ko wanda aka halitta a haka, amma kuma wanda ba su ba, to lalle ya fito ne daga namiji da kuma mace. Allah yake cewa kaifa yasha, yadda Allah ya So haka yake halitta min zakarin wa unsa. Allah yake halitta a cikin ma'aifa, ko mutum ya zamanto namiji ko kuma ya zamanto mace, wa husnul wa qabin, ko mutum ya zamanto mai kyawo ko kuma ya kasance mummuna, wa kamilul khalqi wa naqisuhu, ko ya kasance halittarsa cikakkata, wani kuma a samu sa da tauyayya halitta, wa shaqiyin wa sa'id. Allah zai iya halitta tun a cikin ma'aifiya, mutum ya kasance in ya zo nan duniya shaqiyayye ne, kuma haka a lahira zai zamanto cikin wuta, Allah ya tsare mu. Kuma haka mutum zai kasance a cikin ma'aifiya cewa nagari ne har a nan duniya, har kuma rattashin kiyama ya shiga aljanna, Allah ya sa mu kasance a ciki. Sannan kuma ko fari ko baki, Allah madaukakin sarki yake halitta yadda ya ga dama. Shi yasa babu wani wanda ya isa ya gane haka a nan rayuwar duniya. Ko da za a yi eko a gane cewa ai ɗa namiji ne ga gare ta, ko kuma ɗa mace ne, ko kuma ai ‘yan tawaye ne ta ɗauki take ɗauke da su, wannan bakin ilimin da likitanci ya kai kenan. Yanzu za mu iya tambayar likita, wai shin wannan mutumin idan ya zo duniya zai yi arziki ko ba zai yi ba? Dan da a wahala ko iya ce zai yi arziki, kaga za a kama jiki wajen ƙoƙarin ganin cewa lalle ya rayu. In kuma ya ce ba haka ba, kaga wani abu ne shi ma na daban, wanda yake nuna ba wanda ya san haka sai Allah. Duk yadda likitanci ya kai likitanci, baya iya ya tantance cewa wannan in ya zo duniya ya zai zama mawadaci ko mai arziki, sannan kwana nawa za shi a duniya, sannan kuma a nan rayuwar duniya wani irin aiki zai yi. Ba wanda ya san haka sai Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ba wanda ya dace a bauta ma sai wanda ya san haka. Wannan aya Allah ya ambata a taƙaice yadda ɗan adam yake a cikin ma'aifiyarsa, cewa Allah ne yake wannan taswiri. Wannan taswiri Allah ya ambace sa da yalwa a cikin suratul Hajj aya ta 4. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alqatin summa min mudghatin mukhallaqa wa ghayru mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman summa nukhrijukum tifla summa litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umr likay la ya'lama ba'da ilmin sha'a wa tara al-ardha hamida wa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. A wannan aya Allah ya ambaci yadda tafsilin ɗan adam yake. Allah ya ce: ya ku mutane, lalle mun ya ku mutane, idan kuna cikin shakka game da ranar tashin kiyama, to ku sani Allah yake cewa mu ne muka halicce ku, muka kaga wannan halittar taku a cikin ma'aifiyarku, sannan kandan ma a cikin ma'aifiya Allah ya ce mu halicce ku daga ƙasa. Wannan asalin halittar ɗan Adam kenan, annabi Adam an halicce sana daga ƙasa. Sannan Allah yake cewa min nutfa, saganan mutum ya zamanto ɗigon mani tsakanin na mace da namiji, sannan kuma ya zamanto jini, ya zamanto tsoka. Sannan kuma wannan tsoka akwai wadda taswirar halittar ta za ta kasance cikakka, akwai kuma wadda za ta kasance ba cikakka ba. Allah ya ce saboda mu bayyana muku hikimomi namu a cikin wannan abun, sannan kuma muka fitar da ku daga cikin ma'aifiyarku kuna jinjirai jarirai, sannan kuma haka zaka tashi ka tashi ka tashi sai ka kai wani lokaci kurciya ta kama ka kazan samari, sannan kuma zaka koma. Allah yake cewa mutum zai koma ila arzalil umur, ya kasance ya tsufa. Daga nan kuma mutuwa ta ɗauki ɗan adam, daga nan kuma za a tada sa a ranar tashin kiyama. Wannan yake nuna cewa ashe silsila ta kasancewa ka a cikin ma'aifa, duk wannan Allah ne yake kula da waɗannan abubuwa. Dan haka wanda zai musu ranar tashin kiyama ya ce babu alkiyama, kai da kandan ma a halicce ka ayi lokacin da babu ka, to ta ya za a yi kuma kai musu ranar tashin kiyama? Inna me ake cewa a cikin suratul insan? Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Allah ya ce haka muka halitta ɗan Adam da wannan ɗigon mani, muka sai ya sa mai ji kuma muka sai ya sa mai gani. Wannan ya nuna kandan ayi lokacin da babu ka, dan haka bayan ma ka mutu Allah zai iya tada ka. Wannan ba ma abu ne ba wanda yake mai girma a wurin Allah madaukakin sarki. Sannan tafsili na biyu da aka yi a taswirar ɗan Adam shine aya wadda take cikin suratul mu'minun. Allah ya ce: walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Summa khalaqna an-nutfata alqa fa khalaqna al-alqata mudga fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lakhma summa ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah yake cewa lalle Allah madaukakin sarki, ya ku mu'mine ku sani Allah shine ya halicci ɗan Adam daga cako, asali na halitta ta Annabi Adam, sannan kuma aka sanya ɗigon mani a cikin cikin ma'aifiya ya tabbata a wannan wurin, yana mani ya zamanto gudan jini, ya zamanto tsoka, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya halicce sa a matsayin ɗan Adam. Sannan kuma Allah yake cewa bayan nan za a tada sa a ranar tashin kiyama bayan yayi rayuwarsa a nan duniya. Wannan yake nuna cewa babu wanda yake yin wannan aiki sai Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata, hadisi na Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahdakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa thumma yakunu alqa thumma yakunu mudga thumma yursalu ilayhi malak wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ɗan Annabi Adam ana tattara halittarsa a cikin cikin ma'aifiyarsa kwana 40, yana ɗigon mani, sannan ya kasance jini, ya kasance tsoka, sannan kuma a busa masa rai ya fara motsi, sannan kuma a turo masa mala'ika. Duk a cikin waɗannan kwanakin guda 40 za a yi waɗannan abubuwa. Daga nan kuma za a yi masa umarni a gaya masa tun yana cikin ma'aifiyarsa bi katabi rizqihi, cewa arziki nawa zai samu a nan duniya, wa ajalihi, sannan kwanaki nawa za shi ko shekara nawa za shi a nan duniya, wa amalihi, sannan da aikin da za shi a nan duniya ni zai zama, sannan kuma shaqiyyun aw sa'id, cewa dan wuta ne ko dan aljanna. Lalle tun yana cikin cikin ma'aifiyarsa waɗannan abubuwa za a ambata ma ɗan adam su. Wannan yana nuna cewa lalle lalle Allah Maɗaukakin sarki yake da iko akan ɗan adam, da haka shine ya dace a bauta ma. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa wannan aya tana nuna cewa ba wanda ya dace a bauta ma sai Allah, sannan tana ɓata duk wata bauta da ake ma wani abu wanda ba Allah ba. Kaga wanda ba Allah ba ba zai iya yin halitta ba, ko da ma kuje Allah ce ba za su iya ba, ko innal ladzina ta'buduna min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Aka ce ko kuje ba su iya halitta, ko da sun taru gaba ɗai su yi halitta kuje to ba za su iya ba. To don haka duk wanda ba zai iya halitta ba ko da ta kuje, to lalle kan bai dace ba, bai cancanta ba a bauta mai. Wanda ya cancanta a bauta mai shine wanda huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, wanda yake sawwarar da adam a cikin cikin ma'aifiyarsa yadda Allah ya so. Sannan kuma An-Nasir Sa'di yake cewa abu na biyu da wannan aya ta kumsa shine tana raddi game da waɗanda suka zo nasarar Najran da suka zo suna tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan lamarin Annabi Isa. Wannan aya ƙarara tana raddi akan su cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba, saboda shi ma a cikin cikin ma'aifiyarsa Allah ya daidaita sa, sannan kuma Allah ya fito da shi duniya. Kenan in shi ma abin bauta na kan dan shi wane ake bauta ma? Kaga dole ka ce akwai wani abin bauta kan dan zawwar Annabi Isa a duniya. In dai akwai wannan abin bauta da ya cancanta a bauta ma, to shine Allah madaukakin sarki wanda ya dace a bauta ma ko da ko bayan zawwar Annabi Isa alayhi salam. Wannan shine raddodi guda biyu da aka yi ma waɗannan nasarun a wannan aya. Sannan kuma ta ƙunshi cewa ba wanda ya dace a bauta ma sai Allah. Allah yake cewa kaifa yasha la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi, al-aziz wanda yake mabuwayi, al-hakim wanda yake cike da hikima. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah ya hikaito daga Ibrahim bin Adham, an zo wajensa domin karatu, kamar yadda aka san ɗaya daga cikin mashhuran malamai wanda ake karatu yake ɗala ɗalibai masu ɗimbin yawa, yana karantar da su abun da ya shahi Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ilimomi daban-daban. Wannan malamin Ibrahim Adham da aka zo wajensa a wata rana cewa ai ga ɗalibai sun taru suna jiran malam ya fito ai karatu. Wannan malami ya ce a yau kam karatu ba zai yiwu ba saboda na shagaltu da lissafi daga akan wasu masail guda huɗu. Wasu masail suka sa ba zan fito ba yau ai karatu. Dan haka a barni yau ba rana bace ta karatu. Aka tambaye sa, ala gafarta mallam, menene kuma a yau ya shagaltar da kai wanda ya hana ka fito ai karatu? Yace abu na farko, na yi tunani na game da lamarin lahira.
Lamarin lafira fa Allah yake cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu mutane za su yi aljanna, Allah ya sa muna ciki, waɗansu kuma za su yi wuta, Allah ya sa ba ma a ciki. Yace to wannan da aka ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, shi na ya tsaya yana tunani wai in lahira ta zo to shi ina gashi, wuta ne za shi ko kuma aljanna? Wannan yana ɗaya daga cikin dalili na farko wanda yasa ya ce a yau babu darasi, sai dai a dakata la lokaci na gaba. Sannan ya ce abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki da ya daidaita ɗan adam a cikin cikin mahaifiyarsa, tun a cikin ciki ayi ma ɗan adam labarin cewa shi mutum ne nagari kuma aljanna zai shiga, ko kuma shi shaƙiyayye ne kuma wuta zai shiga, wanda hadisi ya tabbatar da haka cewa za a ambata ma ɗan adam cewa shaqiyun aw sa'id tun a cikin cikin mahaifiyarsa. To shi ma ya tsaya yana lissafi abu na biyu cewa to bai san ba a cikin cikin mahaifiyarsa me aka ce masa, dan shi fa ya manta. Kenan yana ƙoƙarin ya kirdado ya ne labarin da aka ba su a cikin cikin mahaifiyarsa yake, shi na gari ne ko kuma ba na gari ne ba. Waɗannan abubuwa suna cikin abun da yasa bai fito ba. Abu na uku yake cewa lokacin karɓar rayuwar ɗan adam, kowane za a karɓi rayuwarsa, ba wanda zai tsaya a nan duniya. Kuma lokacin karɓar rayuwa kowa zai gane makomarsa a ranar tashin kiyama. Idan mutum nagari ne, mala'iku nagari za su zo karɓar rayuwarsa, Allah ya samu a ciki. Wanda kuma ba nagari ba, lalle mala'iku na azaba su za su zo karɓar rayuwarsa tare da malakul maut, Allah ya tsare mu. To shi ma yana tunani fa lokacin da zai mutu wani mala'iku na za su zauwa ɗaukar rayuwarsa, dan haka ya ce karatu dai ba zai yiwu ba. Sannan abu na ƙarshe yake cewa za a zo a ranar tashin kiyama, za a raba littattafai, kowane za a ba sa littattafansa, wani ya amshe su da hannun dama, Allah ya samu a ciki, wasu kuma za su amshe su da hannun hauna, Allah ya tsare mu. Da haka shi ma bai san ba a wannan lokacin in an ka ba sa littafinsa da wani hannu na zai amsa. Yace lalle waɗannan abubuwa guda huɗu su suka hana masa fita a yi darasi, saboda ba sa iya barin ya yi darasi. A karanta wannan aya, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, lalle ku tsare dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rayuwa ta duba ta gani wani aiki ne ta yi saboda gobe lahira. Kowa ya duba ya gani wai wani aiki na idan ma yanzu ka mutu aka tada ka ranar tashin kiyama kana da makomar cewa aljanna zaka. Kowa ya duba ya gani, kowa ya sa aikin da yake yi. Shi yasa Allah ya yi umarni da cewa ku riƙa tsayawa ɗaiɗai ko kuma ku riƙa tsayawa ku da yawa, matsanawa furada sun mata tafakkaru. Sannan mutum ya fara tunani akan irin waɗannan abubuwa cewa ya ne rayuwa za ta kasance. Amma in mutum ya koma kullum ɗauke da salula, kalle tunani ba zai yi ba, balantana ya san wace makoma zai kasance a ranar tashin kiyama. Allah ya sa makoman mu ta gyaru. Sai Allah ya ce
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na'am, Allah yake cewa huwa alladhi shine wanda anzala alayka alkitaba ya sabkan maka alqur'ani, minhu daga cikin alqur'ani ayatun muhkamatun, akwai ayoyi waɗanda ma'anoninsu a bayyane suke, Kunna ummul kitabi, kuma su ne ake komawa gare su yayin da ake da buƙatar wasu abubuwa na hukumce-hukumce. Wa ukharu, waɗansu kuma ayoyi na Alƙur'ani mutashabihatun, suna da rikitarwa akan a gane ma'anarsu. Allah ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda ke da kwai karkata a cikin zuciyoyinsu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, za su bi ayoyin da suke da ma'anoni ne daban-daban, ibtiga alfitnati, dan nema haddasa fitina a cikin al'umma, wabtiga a ta'awilihi, ko kuma nema haddasa fassarar waɗannan ayoyin. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kuma alhalin ba wanda ya san asalin tawili da fassarar waɗannan ayoyin sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, Allah ya ce waɗanda suka goge a ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da ayoyi almuhkamatu, mun yi imani da ayoyi almutashabihatu, kullum min indi rabbina, dukkanin su daga Ubangijinmu suke. Wama yadhakkaru, Allah ya ce ba mai wa'azantuwa illa ulul albab, sai ma'abuta hankula. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi ita ma da kanta almutashabih, waɗanda malaman tafsiri suke cewa lalle aya ce wanda ita ma fassararta an kai an kawo tsakanin malaman tafsiri akan abun da ta kumsa. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa Tafsir Karimur Rahman ya fara cewa ya kamata ka gane cewa Alƙur'ani gaba ɗayan ayoyinsa muhkamaina, gaba ɗayan ayoyin Alƙur'ani muhkamaina. Allah ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ya ce lalle wannan Alƙur'ani uhkimat ayatuhu, ayoyinsa muhkamaina. Kaga a wannan aya an nuna cewa duk gaba ɗaya ayoyin Alƙur'ani muhkamat ne. Yace an ambace su da cewa waɗannan ayoyi muhkamat ne saboda sun kasance sun tattaro abin da ake ce ma gayatul itqan, saboda sun tattari gaya ta cika, ba wata aya wadda take tawayayya a cikin Alƙur'ani. Duk wata aya ta Alƙur'ani to ba tawayayya ce ba, ma'anarta tana ana gane me ake nuhi da wannan aya ta alhalin kasancewa ta aya ce daga wurin Allah. Wal ihkam, sannan aya ce cikakka, wal adl, sannan aya ce wadda ta tattaro adalci, wal ihsan, da kuma kyautatawa. Duk ayoyin Alƙur'ani muhkamai na wanda suka tattaro waɗannan fassarori da Imam Nasir Sa'di yayi. Sannan kuma yake cewa abu na biyu, kuma duk gaba ɗayan ayoyin Alƙur'ani mutashabih ne. Allah yake cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabih ma'ani. Allah shine ya sabkar da Alƙur'ani abun karanta wanda ake ba da labarin sa, wanda ayoyinsa mutashabih ne. Wannan aya ita ma tana nuna duk ayoyin Alƙur'ani mutashabih ne. Imam Nasir Sa'di yake cewa na farko fil husn, wajen kyau, ko wace aya ta Alƙur'ani tana gama da junanta wajen kyau, sannan kuma wal balaga, da kuma balagar da take cikin ayoyin Qur'ani, kowace tana da balaga wanda kamar ƴar uwarta take, kaga mutashabih kenan. Sannan kuma wa tasdiqu ba'duhu li ba'din, kowace aya tana gaskata abin da ƴar uwarta ta zo da shi. Ba wata babu cin karo Alƙur'ani. In kaga ai cin karo to ba dai a cikin Alƙur'ani ba, ko da kai kana ga kamar cin karo, kamar yadda za mu ga wanda yake kamar cin karo, amma kuma ya samu malamai wanda suka ce masa a'a ba cin karo ne ba, ya gane cewa lallai ba cin karo ne ba, Alƙur'ani babu cin karo a cikin sa. Wannan abun da Nasiru Sa'idi yake cewa duk ayoyin Qur'ani muhkamat ne, sannan kuma dukkanin su mutashabih ne ta hanyar abin da ya bayani. Wannan baya da alaka ga fassarar wannan ayar da za mu shiga. Wannan dan kuma da abu ya shige maka duhu ne, an ce muhkamatun sannan an ce mutashabih, kace kuma ya za ya ce kai ma ka rude, kace kuma akwai an ce muhkamai duka kuma an ce mutashabihai duka. To wannan abun da ake nuni shine abun da kuka ji Imam Nasir Sa'di ya ambata. A wannan aya Allah yake cewa huwa alladhi, shine wanda anzala alayka alkitaba, ya sabkan maka alkitaba alqur'ani. Kamar a baya ya ambaci irin haka cewa shine ya sabkar da alqur'ani mai girma. Minhu, daga cikin wannan alqur'ani, ayatun muhkamatun, akwai ayoyi muhkamai. Waɗansu malamai sun tafi akan cewa ayatul muhkamat su ne ayoyi waɗanda ma'anoninsu a hili suke, babu wani iskali akan fahimtar su. Sannan kuma Allah ya ce hunna ummul kitab, gare su ne ake komawa, su ne mafi yawa a cikin Alƙur'ani waɗannan ayoyin wanda ba su da iskali, wanda ana gane abin da suke nuhi. Wa ukharu mutashabihat, waɗansu kuma ayoyi mutashabihaina wanda a karo na farko ba iya gane ma'anarsu, sai dai Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya san waɗannan ma'anonin. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan a cikin sahabbai akwai Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da Imam Sha'bi da kuma Sufyan Sauri, Allah ya ƙara musu raida. Waɗannan suna ganin ayoyi al-mutashabihat a cikin Alƙur'ani to su ne huruful muqatti'a, kamar a ce alif lam mim, kamar a ce sad, kamar a ce yasin, kamar a ce nun. To lalle wannan dole dole zaka ce ne Allah ne kaɗai ya sa abin da suke nuyi. Baka ƙoƙarin ka fassara waɗannan saboda Allah bai ambaci me suke nufi ba. To dan haka suka ce al-mutashabih a cikin Alƙur'ani su ne waɗannan huruful muqatti'a. Waɗansu malamai suka ce al-muhkamat da aka ambata a cikin wannan aya ma la yahtamilu ila wajhin wahid, shine aya wadda take nuna ma'ana ɗaya da aka ce wa aqimu salata wa atuz zaka, a tsayar da sallah a ba da zakka, babu wata ma'ana da zaka ganewa face haka, ita kadai ce kanka zai zo ma a tsayar da sallah a ba da zakka. To wannan suna ɗaya daga cikin ayoyi al-muhkamat. Yake cewa al-mutashabih ma yahtamilu wujuhan, aya mutashabih ita ce wadda take ɗaukar fuskoki daban-daban, tana iya ta ɗauki wannan fuska kuma a fassara ta da waccan fuska. Wannan su ne al-mutashabih. Waɗansu malamai suka ce ayoyi al-muhkamat su ne nasikha, ayoyin da suka shafe waɗansu. Aya ta zo a cikin suratul Baqara tana ambatan cewa duk mace da ta rasa mijinta to iddar da za ta yi shine arba'atu ashhurin wa ashara, za ta yi watanni guda 4 da kwana 10, in dai ba ciki ke gare ta ba, in kuma ta aiku to kuma shikenan ta kare idda. Wannan yana nuna cewa ma'anar da ake so ka gane kenan kawai, cewa duk mace wadda mijinta ya rasu to iddarta in dai ba ciki ke gare ta ba za ta yi wata 4 da kwana 10. An shahe wata aya ne a baya wadda ake yin shekara ɗaya idda kan dan a sabkar da wannan hukunci na biyu. A karo na farko ana shekara ɗaya ne mace tana iddan mutuwar mijinta, to wannan aya kuma ta zo ta nuna za a yi wata 4 da kwana 10. Wannan yana nuna aya wannan ita ce muhkama wadda ta shafe waccan aya ta farko. Sannan suka ce wa haramu, duk wani abu da aka zaka a cikin Alkur'ani aka ce maka haram na, to lalle shine ake so ka gane ma'ana ɗaya ke gare sa. Da Allah ya ambaci wasu abubuwa, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. To wannan ana nuna cewa wannan abubuwa duka haramun na, shan giya, caca, da abubuwan da za a yi akan tsafe-tsafe, Allah ya ce duka wannan a kauce musu, duka rijsun ne, duka haramun ne. To wannan abun da ake so ka gane kenan. Wa halalu, da abun da za a zawwa a ce na halal ne a cikin Alqur'ani, duk wani abu da Alqur'ani ya halittar da shi, samaniyata azwaj da aka ambata, min ad-danis ne wa min al-ma'azis ne, abun da ake ci na dabbobi, a shanu, raƙuma, ƙananan dabbobi, to waɗannan halal ne. Wannan kuma abun da ake so ka gane kenan na ma'anoni. Yace wa fara'id, da kuma ayoyi na fara'id wanda suke bayyanar da wasu hukumce-hukumce kamar tsarki, kamar azumi, kamar zakka, kamar aikin hajji. To waɗannan ayoyi ne wanda su ma dai ma'anoninsu a fili suke, kuma dama shine ake so ka gane. Mala ya ce wa ma nu'minu bihi na amalu bihi wa na'amalu bihi, abinda za mu yi imani da shi kuma mu yi aiki da shi. Duk abinda ka san za ka yi aiki da shi a rayuwarka na matsayinka na musulmi, to waɗannan ayoyin su ne ake ce ma al-muhkamat. Sannan kuma ayoyi al-mutashabihat su ne al-mansukh, wanda aka shafe su, kamar wancan da muka ga an shafe ta can shekara wata 12, shekara ɗaya kenan ga mace da za ta idda mutuwar mijinta a karo na farko, kan da a shafe ta da wata 4 da kwana 10. To waccan da aka shafe tana cikin al-mutashabih. Sannan wa amsalu, da misallan da za a yi ta kawo na Alqur'ani, inna Allaha la yadribu an la inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha.
Duk waɗannan misalai da za a ka a cikin Alƙur'ani su ma suna cikin almutashabih. Wa ka samu da rabe-raben wasu abubuwa da za a kawowa, sannan kuma wa qisasuhu, da kissosin Alƙur'ani da za a kawo, a ba da kissan labarin wani annabi ko a ba da kissan wani mutum, kamar da aka ba da wannan cewa aukan lazi marra ala qaryatin, ko wancan da aka ba da na kissan Luqman tare da ɗanɗansa. To wannan yana nuna waɗannan abubuwa sai dai mu yi imani da abun da ke ciki cewa daga Allah suke, kuma lalle waɗannan abubuwa sun faru, sai dai kuma ba wani aiki da ake so mu yi a wannan wurin. Da an baka labarin wata kissa, ai ba wani aiki ne ake so baka aikata a nan, sai dai fa in akwai abin izina a cikin wannan kissar da aka baka, kamar da Allah ya ce laqad kana fi qisasihim ibratan liulil albab. Ma'abuta hankali idan an ba su labari, to suna ƙoƙarin dubin labarin nasu ga menene na amfanuwa a cikinsa, sai su yi ƙoƙarin aiki da abin da ke cikin su amfanu. Idan kuma akwai abin da baya da kyau, su yi ƙoƙarin kauce masa, saboda tarihi kamar yana maimaituwa na. Duk wasu abubuwa da kaga an faru a da, mutane sun yi su sun ci nasara a cikin addini, to kai ma ka tabbatar da in ka hau zaka ci nasara. Duk waɗanda kaga sun hau a baya ba su ci nasara ba, to kai ma ko da kana sama ka tabbatar da lalle ba za ka ci nasara ba. To waɗannan su ne ayoyi mutashabi wanda za mu yi imani da abin da ke cikinsu, amma kuma ba za mu yi aiki da abin da ke cikinsu ba. Wanda suke almuhkamat su ne wanda za mu yi imani da su kuma mu yi aiki daga abin da ke cikinsu. Sannan Allah ya ce kunna Ummul kitab, ai asalul ladhi ya'malu alayhi fil ahkam, su ne asali, su ne mafi yawa daga cikin Alqur'ani waɗannan ayoyi wanda sun kumshi hukumce hukumce. Kamar yadda muka sani, Alqur'ani ɓangaren sa ya kumshi hukumce hukumce, abin da ɗan adam zai rayu akan sa na ibada, sannan kuma akwai ɓangare na tauhidi, ta Allah, duk da yana cikin ibada, sannan kuma akwai ɓangare na mu'amala, kamar yadda muka yi magana akan kasuwanci da ba da bashi da sauransu a cikin Suratul Baqara. Sannan kuma akwai qisas, kissoshi, labaran mutanen da suka gabata, shi ma duk Alqur'ani ya tattaro waɗannan abubuwa. To duk ayoyin da ake ce ma Ummul kitab, to su ne wanda kawai abun da suke ba da ma'ana ɗaya, wanda kuma alfara'id na ke cikin su, abun da za mu yi imani kuma mu yi aiki da su. Allah ya ambace da su da cewa Ummul kitab, ba a ce ummahatul kitab ba, ai ayoyi ne ake zance, ba a ce ummahatu ba, sai aka ce ummu. Abin da yasa haka, Imam al-Baghawi yake cewa ayoyin Alqur'ani gaba ɗayan su suna ba da abu guda ne, kuma duk saƙon da suke cikin su guda ne, kuma lalle gaskiya ne, daga wurin Allah madaukakin sarki ne waɗannan ayoyin suke. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa al-muhkamat kin da aka ambata a cikin wannan aya, to lalle al-muhkamat ne wanda suke cikin Alqur'ani mai girma a cikin ayoyi guda uku. A wurin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, al-muhkamat na Alqur'ani gaba ɗaya a cikin ayoyi guda uku ne za a samu su. Yace ayoyi guda biyu suna a cikin Suratul An'am. Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa ma zahara minha wa ma batan wa la ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
النفس التي تعقلون.
Wannan ya ce ayoyi guda biyu da suke cikin wannan sura da suka kumshi wasu yoyi guda 10 ga ɗan adam, to lalle su ne almuhkama cikin da wannan aya take zance. Kun ga an farko da cewa ta'alau qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, sun koma akan haramci. Allah
تشركوا به شيئا.
Tushriku bihi shi aka fara zancen shirka, ga ku hada Allah da kowa a wurin bauta. Wannan hanin da aka yi, to abin da ake so ka gane dama kenan cewa dan ka bauta ma kowa sai Allah. Sannan dan ku kashe ɗiyanku saboda jin tsoron talauci. Sannan kuma gar ku kashe wata rayuwar da Allah ya haramta a kashe ta face ta yi wani abun da Allah ne ya ce a kashe ta. Sannan kuma duk ku yi abin da yake fasadi ne a cikin ƙasa. Sannan aka ce ku tsare dukiyan marayu, sannan ku tsare jinin junanku, ku tsare mutuncin junanku. Duka waɗannan abubuwa da wannan ayoyin su kumsa su ne ake ce ma al-muhkamat. Kaga ayoyi ne da wanda suke bayanin abin da yake haramun a aikata ko kuma halal a aikata.
Sannan aya ta uku tana cikin suratul Isra, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wannan shi ma yana nuna ka gane cewa ba wanda ya dace a bauta ma sai Allah, sannan ma'aifanka ka kyautata musu. Abinda ake nuhi kenan ka gane Allah ɗaya ya dace a bauta ma, ya cancanta a bauta ma, sannan ma'aifanka su ma ka kyautata musu, mamanka sannan babanka in suna raye duk gaba ɗaya wajibi ne ka taimake su, ka tallafa musu, ka girmamar da su, ka darajantar da su. Wannan shine ayoyi waɗanda suke ba da ma'ana ɗaya wanda ake so mutum ya gane. Sannan Ibn Abbas yake cewa daga cikin almutashabih akwai huruful muqatti'a wanda ake buɗe ayoyin Qur'ani a farko da su, irin su alif lam mim, alif lam ra da sauransu. Sannan kuma akwai labarin tashin kiyama, cewa alkiyama lalle za ta tashi. To irin wannan labaran lalle lalle suna ɗaya daga cikin abubuwa da suke almutashabih, wanda baka san ba sadda wannan abun zai faru, imani ne zaka yi da shi ba tare da kayi wani aiki ba game da cewa alkiyama ta tashi ko aikin da zaka yi wanda aka farlanta maka, amma imani da alkiyama za ta tashi, to wannan kuma wajibi na. Wa khuruji ya ajuju wa ma'ajuj, kuma ita ya ajuju da Majuju, ya ajuju da Majuju za su fito, wannan zaka yi imani akan haka, da fitar Dajjal da kuma zawwar Annabi Isa dan na Maryam alayhi salam. Waɗannan abubuwa Ibn Abbas ya ce suna cikin abubuwa da suke almutashabih wanda zaka yi imani da su, amma kuma duk abin da yake muhkam ne wannan zaka yi imani da shi kuma kai aiki da shi. Allah yake cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Allah ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda karkata ke da kai a zuciyoyinsu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi abun da yake da tashabuhi a cikin Alqur'ani. Ayoyin da aka ce ma'anoninsu daban-daban na, to waɗanda ba sa son gaskiya wanda ke da kwai karkata a zuciyarsu sai su yi ƙoƙarin bin waɗannan ayoyin, kama mutane ruɗani. Allah ya ce ibtiga alfitnati, dan neman haddasa fitina a cikin jama'a, wabtiga a ta'awili, ko kuma neman haddasa fassara waɗannan ayoyin da wa ma ya'lamu ta'awiluhu illa Allah, ba wanda ya sa asalin fassarar waɗannan ayoyin sai Allah madaukakin sarki. Daga cikin waɗannan masu karkatattar zuciya wanda ba sa son gaskiya su ne na farko wafdu Najran, waɗanda suka zaga tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Annabi Isa, suka ce ai Allah madaukakin sarki ya ce wa ruhun minhu, ai wani ruhi ne daga Allah. Ai Allah yake cewa Annabi Isa kalma ce daga Allah kuma wa ruhun min. Suka ce Allah ya ce ko bai ce ba? Manzo Allah ya ce Allah ya ce. Suka ce to haka kawai ya isan muna mu gane cewa Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Kaga wannan ba ƙaramin abin hauka ne ba. Allah abun da yake nihi daban, su kuma abun da suka ɗauka da yake gara su daban. Da an ce wa ruhun min, ruhi ne daga Allah. Menene Allah kuma wani waje yake cewa ai alqaha ila Maryam, wanda aka jefa ma Nana Maryam alayhi salam. Zamu zo aka waɗannan maganganun a cikin ayoyi na gaba da za su zo insha Allah a cikin wannan sura. Wannan tana ɗaya daga cikin almutashabi wanda suka riƙe wata ma'ana suka sake wata ma'ana. Daga cikin haka akwai zawwar da suka sake yi su waɗannan Yahuda da Kiristoci, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Alqur'ani ya sabka cewa innakum wama ta'buduna min dunillah hasbu jahannama antum laha walidun. Suka ce Alqur'ani ya sauka yake cewa ku da ku abunda kuke bauta ma, innakum wama ta'buduna min dunillah, ku da abunda kuke bauta ma koma bayan Allah, hasbu jahannama, makomarsu shine wutar jahannama, antum laha walidun, la za a bijirar da su a cikin wutar jahannama. Suka ce Alqur'ani ya sauka ya ce haka nan ko bai ce ba? Manzo Allah ya ce lalle Alqur'ani ya sauka ya ce lalle da wanda ake bauta ma da wanda yake bautan lalle duk gaba ɗaya wuta za su. Kawai suka fara shewa da taɓi cewa ai Annabi Isa ma an bauta masa, don haka shi ma wuta za shi. Mun gane ko? Mala'iku su ma an bauta musu su ma, don haka duk wanda kenan aka bauta ma, Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama. To dan haka suka ce kenan dai lalle su ba su kaɗai ne za su zama ba a cikin wuta, saboda ai sun yi magana cewa ba za su jima ba a cikin wuta sai dai adadin kwanakin da iyayen suka yi akan bautar ɗan maraki. Daga nan Allah yake cewa wannan Aya da aka ambata kwata-kwata ba ta da alaƙa da wanda aka bauta ma baya san a bauta mai ko bai ce a bauta masa ba, da kuma wanda aka bauta ma yana son a bauta masa. Allah yake cewa la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Ko kuma kan danne da aka ambaci wannan abun sai aka ce a law kana fi haula'i alihatun ma waraduha. Wannan ba ita ba. A gaban wannan aya da muka ambata, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannam antum laha waridun. A gabanta kuma sai aka ambaci cewa innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Allah ya saka da alheri, sake son alarmomi a kusa. Allah yake cewa lalle waɗanda aljanna ta tabbata a kansu su ne annabawa Allah gaba ɗaya. Allah yake cewa ula'ika anha mubadun, waɗannan abin nisantuwa na akan shiga wuta. Kaga aka murƙushe ƙaryarsu da suke zancen cewa duk wanda aka bauta ma za shi shiga wuta. Wannan yana nuna ma wanda aka yi bauta yana son bautan shine ake zancen za a tsoma shi wuta da shi da wanda ya bauta ma. Amma wanda aka bauta ma shi bai ce a bauta masa ba. Annabi Isa Allah zai cewa kai ne kace a ɗauke ka da ma'aifiyarka a bauta ma? Yace a'a, in ma na sani, in ma na ambata ka Allah ka sani, ka san abin da yake raina, amma ni ban san abin da yake ranku ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbukum. Ba abun da nace musu sai kawai su bauta ma Allah wanda shine Ubangiji na, ni Annabi Isa kuma ubangijin ku wanda gaba ɗaya ya halicce mu ya cancanta a bauta ma. Kaga duk wanda zai ce wa ya bauta ma Annabi Isa, lalle wannan zai yi asara a ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. To Allah madaukakin sarki yake cewa waɗanda ke da kai karkata a zuciyoyinsu lalle suna ɗauka ayoyi ne almutashabih saboda su haddasa fitina a cikin jama'a, sannan kuma su yi ƙoƙarin kawo tawilin fassarar ba abun da ya sansa sai Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'aytumul ladzina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika allazina sammahum Allah fahzaruhum. Manzo Allah ya ce idan kun ga waɗanda suna ƙoƙarin bin ayoyi waɗanda suke almutashabih, kullum abin da suke so su haddasa shine fitina a cikin jama'a, kullum abin da suke so su haddasa shine jama'a su kasa zaman lahiya. To lalle waɗannan mutanen masu ƙoƙarin ɗaukar ayoyi almutashabih su yi amfani da su, to waɗannan su ne Allah ya ambata da cewa suna ɗauke da matsaloli a zuciyoyinsu, don haka lalle a kauce musu dar gar a yi sake a bisu. Allah yake cewa warasikhuna fil ilmi, amma wanda suka goge a cikin ilimi, wanda suka goge a cikin ilimi na farko su ne malamai wanda suke masana Allah, wanda suka yi zurfi a ilimi, ba ilimi wanda yake sama-sama ba, waɗanda su ma suna sanin waɗansu tawili daga cikin waɗannan ayoyin daidai yadda Allah zai ba su fahimta. Waɗannan malamai tun a cikin sahabbai an samu irin su Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu an zaka an masa tambaye cewa lalle a cikin Alƙur'ani, kamar da Imam Al-Bukhari ya hiketo a cikin littafinsa ingantacce, hadisi na 1599, yayi ruwaya har zuwa ga Sa'id bin Jubair, ɗaya daga cikin tabi'ai, zuwa ga Abdullah bin Abbas. Wani ya zo ya tambaysa cewa a cikin Alƙur'ani fa na samu akwai ayoyi waɗanda kamar dai ayoyin nan suna cin karo da junansu. Abdullah bin Abbas ya ce suna cin karo? Ya ce eh, cin karo ce ga ya mu jiya. Ya ce aya ta farko, a ranar tashin kiyama Allah ya ce fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. Ran tashin kiyama babu dangane ka balantana ka gane cewa wanga wana ne, wanga babana ne, wannan abokina ne, kuma babu tambayar juna. Yace aya ta nuna haka. Sannan kuma a wani wuri sai aka ce wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. Sai ga jama'a sun jiyo suna kallon juna suna tambaya, kai wannan wane na, wai ina wani, har ana tambaya. To ta an ce ba a yi nan kuma an ce ana yi. Da haka shi a wurin shi yana ganin kamar dai wani abu na wanda yake na cin karo. Sannan kuma abu na biyu, a ranar tashin kiyama za a samu, Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani wala yaktumuna Allah haditha, ba wanda zai ɓoye ma Allah wani labari a ranar tashin kiyama. Sannan kuma ga wata aya a cikin Alƙur'ani suna cewa wallahu rabbuna rabbina ma kunna mushrikin, suna cewa wallahi ba mu kasance mushrikai ba. An ce ba a koya kuma ga su suna ƙarya. To.
Ya za a yi kuma a wannan ayoyin su ma dai kamar kaga akwai cin karo a cikinsu. Sannan kuma ayoyi na gaba yake cewa a wani waje Allah maɗaukakin sarki ya ambata halittar sama da aka yi zance akan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aga tasha lailaha wa akhraja dahaha, sai aka ce wal arda ba'da zalika dahaha ko? To aka yi ambatan sama sannan ƙasa. Kuma a cikin ayoyi Allah ya ce innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Daga cikin wannan ayoyi sai da aka inda aka yi zancen ƙasa, daga nan sai aka biyo labarin ƙasa. To wannan yana nuna cewa shi a wurinsa akwai iskali. Sannan akwai ayoyin da suke cewa wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara mai jin kai. Wa kana Allahu azizun hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai cike da hikima, ya kasance sami'an basira, mai ji mai gani. To ya kace wane ya kasance kaza, an gane, ya kace dan adam ya kasance a da yana da wadata, kenan yana nuna a yanzu baya da ko kuma a yanzu yana da wadata, ta yi kuma a baya bai da. Kenan aka ce waɗannan sifofi Allah ya kasance mai gafara mai jin kai, kenan kan da haka ya zamanto wani lokaci na can baya yin haka. Shi ma yana kamar iskali na a cikin Alƙur'ani. Abdullahi bin Abbas ya ce masa a'a, babu iskali ko ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Wancan iskalin ka na farko da ake zancen fala an saba bainahum yawma izin wala yatasaalun, ya ce ka duba kaga Allah ce ai fa izanu fika fi suri, idan aka yi busa na tashin kiyama aka ce firit aka tashi, to lalle Allah ce fala an saba bainahum yawma izin wala yatasaalun. Kowa bai ƙoƙarin ya san wannan wane ne, a'a, kowa ƙoƙarin na gashi ya gane cewa menene matsayinsa a wannan rana. Dan haka babu zancen tambayoyi a wannan lokacin na farko. Sannan ayoyi da suka zo da baya suke zancen cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, wannan kuma an kare wannan ne na busa, an kare, an yi sakamako. Fariqun fil jannati, Allah ya sa mu a cikin su masu wata aljanna, wa fariqun fis sa'ir, Allah ya sa ba mu a cikin su. To in za mu tahiya aljanna za mu riƙa tambaya wai ina su wani, sai ce ai suna can baya saboda mu muna gaba dama, su suna can baya, ce ai suna nan duka cikin tawaga, dama mala'iku ne ake tambaya. To wannan abubuwa suka ce tambayoyin inji Abdullah bin Abbas za su zo ne a wani yanayi wanda ba wancan ba yanayi na farko. Sannan kuma zancen da kake cewa an halicci ƙasa ne kandan sama wani waje, wani waje an halicci sama ne kandan ƙasa, Allah ya halicci ƙasa kan dai ya halicci sama. Wannan ayoyin da suka nuna haka kenan kuma babu cin karo a cikin su. Sannan kuma da kake zancen Allah yake cewa waɗansu mutane a ba su bakin magana a ranar tashin kiyama, waɗansu kuma Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, ai ba abun da yasa za su ce haka sai in sun ga an gafarta ma muminai, an gafarta musulmai, an ce su tai aljanna, sai waɗannan mushrikai su ce kai ko mu zo mu ce ma Allah mu yi ƙarya gaba Allah, ai ƙarya a ce ma kunna mushrikin, ai ba mu kasance mun yi shirka ga kai ba ya Allah. To in suka zaka su yi wannan ƙaryan za a shahe musu bakin su, sai a maida su yawma tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaf'alun ko bima kanu ya'malun. Waɗannan za a ba hannaye dama su yi magana, cine su yi magana, za a hana baki ya yi magana. Kaga shi ma babu cin karo ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Allah yake cewa waɗanda ke da kwai karkata a zuciyoyinsu to su ne suke bin ayoyi waɗanda suke almutashabi dan neman haddasa fitina da kuma haddasa tawili na waɗannan ayoyin da lalle ba wanda ya san su sai Allah. Amma malamai masu zurfin ilimi suna cewa amanna bihi, mun yi imani da waɗannan ayoyin, lalle ayoyi ne wanda suka zo daga wajen Ubangijinmu ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullum min indi rabbina, dukkanin su ayoyin daga Ubangijinmu suke. Allah ce wa ma yadhakkaru, amma ba wanda yake wa'azantuwa illa ulul albab, sai ma abuta hankula. Wannan aya akwai abun da ya dan yi saura a cikin ta, lokaci kuma yayi. Abun da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada cikin sa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. A shugaba na matasa Malam Abdulkarim yake gayyata ƴan uwa saukar Alƙur'ani mai girma a makarantar su ta wadda take kusan Babaye a wanga ɓangare na dama idan mutum ya bi wannan hanya ta kasuwa kenan kusan masallacin Malam Ibrahim ko? Kusan masallacin Malam Ibrahim, Sabilu Rashad, makarantar sunanta Sabilu Rashad, kusan masallacin Malam Ibrahim ɗan gidan Magarya. A gobe suka ce daga ƙarhe 8 za a fara kenan bayan sallar isha'i. Allah ya ba da ikon zuwa, sanarwa ta gabata. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu. Waɗannan sojojin da aka kashe muna waɗannan kwanakin, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna firdausa ta makomarsu, Allah ya kula musu da zuri'arsu, Allah ya ba ƴan uwa dangi haƙuri, wanda su ma suka mutu a wajen daga su ma Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Mamatan mu wanda suka gabata Allah ya gafarta musu, iyayenmu da suka gabata su ma Allah ya gafarta musu, wanda muke raye Allah ya sa da mu da su mu cika da imani. Wannan ƙasa ta muna mata addu'a kamar yadda ake ta yi, a ƙara ai ta yi, ba abun da ya fi ƙarfin Allah. Allah ya karɓa mana ya ba mu zaman lahiya. Wannan hali da muke cikin sa Allah ya kawo mana agaji, Allah ya kawo mana agaji, Allah ya kawo mana agaji, Allah ya kawo mana agaji. Allah ya ba mu arziki mai albarka, Allah ya ba mu arziki mai albarka, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Duk wasu damuwoyi wanda muke da su Allah ya fidda muna waɗannan damuwoyin. Duk wasu buƙatu na alkhairi Allah ya karɓa muna, duk abin da yake na shari ne Allah ya tsare mu daga faɗa cikin sa, Allah ya tsare mu da shi, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.